Bazoum ya roƙi Amurka da ƙasashen duniya da su kare dimokuraɗiyya a Nijar. Za ku ji cewa Shugaba Muhammad bin Salman na Saudiyya ya buƙaci 'yan ƙasarsa da su fice daga Lebanon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe da ƙararrawa. Bazoum ya roƙi ƙasashen duniya da su kare dimokuraɗiyya a Nijar. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya roƙi Amurka da sauran ƙasashen duniya da su maido da ƙasar kan turbar tsarin mulki da su barin juyin mulki da sojoji ke ikirarin tabbatar a ƙasar. A wani maƙala da ya rubuta cikin jaridar Washington Post, Bazoum ya yi kira ga gwamnatin Amurka da ɗaukacin al'ummar duniya da su taimaka wajen maido da tsarin mulkin. Yana mai da muddin juyin mulkin ya yi nasara, to babu shakka zai iya mummunan tasiri ga al'ummar Nijar da yankin su da ma duniya baki ɗaya. Wannan kira dogon bayani da farko da Shugaba Muhammadu Bazoum ya yi tun bayan da jami'an tsaron fadar suka tsare shi a ranar 26 ga watan Yuli tare da karɓe mulki daga Nijar. Ya ce yana rubutun ne a matsayin wanda aka yi garkuwa da shi. Ya ce Nijar na fuskantar hari daga shugabannin mulkin soji, kuma ina ɗaya daga cikin ɗaruruwan 'yan ƙasar da aka tsare ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce dole ne a kawo ƙarshen juyin mulki kuma dole ne shugabancin soji su kawo duk wanda suka kama ba bisa ƙa'ida ba, in ji shi. Bazoum, wanda ya hau kan karagar mulki bayan zaɓen shekara ta 2021, ya ce ƙasarsa ta kasance cikin murmurewa a yankin da ke fama da masu tsatstsauran ra'ayi da kuma mulkin soji. Nijar ta kasance tungar ƙarshe na mutunta haƙƙin ɗan adam a yankin Sahel da ke fama da rikici a Afirka tsakanin gwamnatocin 'yan kama-karya da suka mamaye wasu maƙwabtansu, in ji shi. Ya yi gargaɗin cewa maƙwabtan Nijar na ƙara gayyato 'yan ta'adda Rasha masu aikata laifuka irin su Wagner domin cin zarafin jama'arsu da mutuncinsu. Matattarar Boko Haram. Ya ƙara da cewa ƙungiyoyin ta'addanci irin na Boko Haram ba shakka za su yi amfani da damar rashin zaman lafiya a Nijar wajen mai da ƙasar wata turbar tsare hare-haren zuwa maƙwabta tare da kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro da walwala. Wannan kenan. A nasa ɓangaren shi ma shugaban Yariman Saudiyya wato Muhammad bin Salman ya buƙaci 'yan ƙasarsa da su fice daga Lebanon. Saudiyya ta umarci 'yan ƙasar da su fice daga Lebanon. Ofis ɗin jakadancin Saudiyya a Lebanon ya buƙaci 'yan ƙasar su fice daga ƙasar cikin gaggawa da kuma kaucewa tunkarar yankunan da aka yi artabu da masu ɗauke da makamai. A cikin wata sanarwa da ofis ɗin jakadancin ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya gargaɗi 'yan ƙasar Saudiyya da kada su ziyarci wuraren da ake rikici. Masarautar dai ba ta fayyace yankunan na Lebanon da ta shawarci 'yan ƙasar da su kaucewa shiga ba. Ita ma ƙasar Kuwaiti ta fitar da wata sanarwa gargaɗi ga 'yan ƙasarta da ke Lebanon da su yi taka-tsantsan tare da gujewa yankunan da ke fuskantar matsalolin tsaro, duk da dai cewa zuwa yanzu ba ta umarce su da su fice daga ƙasar ba. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu Arewa TV tashar ku ce. Sai mu haɗa bidiyon mu na gaba, mun gode.